لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه الهادي إلى إحسانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Bayan ka ‘yan uwa, huɗu mu ce ɗori ne akan huɗu da ta gabata game da ainihin godiya akan ni'ima da Allah subhanahu ta'ala yake mana ɗaiɗaiku daban-daban, lokaci-lokaci, kowanne yanayi ana buƙatar bawa zanto yana gode wa Allah subhanahu ta'ala. Yaya bawa zai gode wa Allah? Ta yaya zai kasance mai gode wa Allah subhanahu ta'ala akan ni'imu da yake masa manya-manya, masu daraja, masu girma? Ta wannan godiya ba ta cika sai an cika ainihin rukunanta. Ta da rukuni ƙwaya uku, shine akwai godiya ta zuciya, akwai godiya ta harshe, akwai godiya kuma ta gaba. Ibn Qayyim, Allah ya ƙara, Allah ya masa rahama, babban ɗalibi ne na Ibn Taymiyyah, a cikin Madarijus Salikin ne yake cewa godiya yana kasancewa ne da zuciya, ƙanƙan da kai da kuma ainihin karaya. Zuciyar ta karye, ta ce an mata wani abu wanda ita kamar ba ta abin za ta saka ma. Ta sakankance da wannan ni'ima da aka yi mata, tana godiya wanda ya mata a zuci. Ya ce da kuma baki ko harshe shine yabo da ainihin furuci da wannan ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa bawa. Godiya kuma da gabbai shine da'a ga Allah da kuma biyayya gare shi a kowane yanayi. Godiya ta zuciya ma'anarsa shine zuciya ta ji girman ni'ima, kima ta ni'ima wacce Allah ta'ala ya yi ma ko ya yi maka ko ya yi mana, da kuma mutum ya kudurta a zuciyarsa kuma ya furci da wannan ni'imar, saboda lallai shi wanda mai ni'imantarwa Allah subhanahu ta'ala ne kawai mai wannan aikin. Shi yasa Allah ma yake cewa duk wani abu da ya zo muku na ni'ima daga Allah yake, ko menene. To da aka ce abu ya zo daga Allah subhanahu ta'ala, ko wani alheri ne aka ce ya zo daga wani mutum, ai za ka zuciyarka tana ƙaunar wannan mutumin, kuma girmansa zai ƙaru a zuciyarka da ƙaunarsa da girmansa da kwarjininsa da ɗokin ka gan shi ma ku haɗu da shi. Amma godiya ta harshe shi ne furci da lafazi bayan zuciya ta kudurci ta yadda wannan ni'ima an mata ita, to harshe kuma sai ya furta, saboda me wannan ni'imar al'alal haƙiƙa shine subhanahu wata'ala. Sai harshe ya shagaltu da me? Da godiya, da godiya ga wanda ya yi wannan ni'ima shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu misali akan shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ni'imomin da ya yi masa shine Allah ce Allah subhanahu ce ya same ka talaka, Allah subhanahu ta'ala ce sai ya wadatar da kai, ya wadatar da kai, ya wadata ka, kana baka da komai, ya sama maka ne, ya sa maka abin da za a ce kana da shi. Ana magana talakawa a cikin al'umma.
Ba a sa Annabi sallallahu alaihi wasallam don ba talaka ba ne. Da yana tara abin da sauran sahabbai suke tarawa, da ba za ka sami mai kuɗi kamar sa ba. Saboda duk abin da ya zo masa, komai yawansa, rabar da shi yake. To wani rabar da yake kuma, shi kuma Allah ba zai hana shi ba. Shi kuma inda an kawo sai ya raba, domin ba shi ne aikinsa ya tara dukiya a duniya ba, aikinsa ya isar da wannan saƙon. Ko shi kashi wannan rabo koyawa al'ummarsa yake alheri, ya koya musu yadda ake alheri. Idan Allah ya yi ma alheri, to kai ma kai alheri. Kaga mutanen annabi, ai mutanen iya Annabi Musa haka suka ga Karuna ko, wa ahsin kama ahsana Allah ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. To Allah ta'ala ke gaya Annabi sallallahu cewa baya ga masa ya same shi talaka kuma ya wadatar da shi, sai kuma Allah ya ce amma duk wata ni'imar Ubangijinka da ya yi maka ita ka zartar. Yasa Allah yana son idan ya wadata bawa, ya ga wannan alamar wadata a wajen bawa. Ba a son bawa ya zanto Allah ya wadata shi yana cikin wahala, iyalan suna cikin wahala, ‘yan uwan suna cikin wahala, maƙwabtansa suna cikin wahala, duk wanda ya raɓe shi babu maiko, amma ga abin an bashi, to wannan bawa ba irinsa Allah yake so ba. Ana son bawa wanda Allah zai wadata ka, ka nuna wadata, ba ta sigar alfahari ba, ta gode wa Allah. Ko kaya kasa kana yi ne don ka bauta wa Allah. Mota da za ka saya ba kai don ka burga ba, don ka je ka bauta wa Allah ne. Duk abin da za ka yi yana da alaƙa da Ubangijinka. To wannan shine godiya ake so kai ta harshe. An karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara a gare shi, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah subhanahu ta'ala tabbas yana yarda. To duk abin da Allah zai yarda da shi ko aiki ne na gari, kuma duk abin da Allah baya so aiki ne mummuna. To yana yarda ga bawan da ya ci abinci ya gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya masa ta cin abinci, ya gode alhamdulillah. To Allah yana son wannan, kuma yana yarda da wannan bawa mai wannan. Haka yana yarda da bawa wanda zai sha ruwa ko zai sha wani abin sha, wancan akala ko da abinci ya ci, haka shurba kowane abu ya sha, duk abu inda ya sha shi ya gode wa Allah, to Allah yana son, yana mai yarda da wannan bawa. To kun ga wannan godiya ce ta me? Ta harshe. Amma godiya ta gaɓai shine bawa ya tankwara gabansa a cikin da'a ga Allah subhanahu ta'ala, ko ya tankwara gabansa wajen saba wa Allah subhanahu ta'ala, kada yi can ya sa a yi, nan kuma ya hana. Duk gaɓɓai ne naka ƙwaya 360 a cikin ɗan adam, gaɓɓai ƙwaya 360 ne adadin shekara kenan. To wannan gaɓɓai ƙwaya 360, idan da da safe za ka tashi ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, to wannan gaɓɓan na kamar ka ne ka yanta su daga ainihin ka yanta su daga aikin wannan wurin. To amma sai ga shedan ya riga ya shiga zuciya ya hana har rana ta faɗi ba lallai kai zikiri wanda za a ce eh ka yi zikiri ba. Ka wannan sharri ne na shedan da kuma rauni naka na ainihin zuciyarka. Kisa Allah ta'ala ya yabi mutane ko ‘yan gidan Annabi Dawud.
Ya ce ku yi aiki ku ɗayan gidan Dawud, kuna su gode wa Allah. Ku yi aiki don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya muku ni'ima. Ni'ima ta farko shine Allah ya aiko manzo ya zanto shine shugaban ku, kai ɗan gidan ne. Wannan ni'ima ce duk wanda zai alfahari da wani abu da wannan gidan annabi suka yi zarra ai. Idan gidan annabi sun ce su suna yin kaza, su ma an ce gidan su ce muna kaza. Idan da kuma wannan abin ne shi kuma Abu Jahal ya samu hasada, ya ƙi yin imani, ya halaka. Ita manzantaka ba a ɗora ba shi ne da Allah ya ga dama yake sa kayansa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi ya san yanda zai ya ajiye ainihin saƙonsa yanda ya ga dama. Shi ya sani kuma shi yake da hikima. Kuma shi la yus'alu amma yaf'alu ne wa hum yus'alun. Saboda haka Allah ta'ala yi wa Annabi Dawud wannan ni'ima ta annabta, kuma ya ƙara girmama shi bayan abubuwan da Allah ya hore masa shi karan kansa kaɗai. Sai kuma Allah ya yi masa wata baiwa babba, sai ya ba ainihin ɗansa mulki ba irin nasa ba. Mulkin da Allah ya ba ɗansa ba irin nasa ba ne, ya fi nasa, kuma da annabta. Shi ya sarki ne, amma annabi. Shi ma ɗin ya zanto sarki kuma annabi, amma shi sai aka haɗa masa mulkin duniyar gaba ɗaya, duk wata halitta tana ƙarƙashinsa. Duk wata halitta tana ƙarƙashinsa. Domin Allah ya hore masa jin magana kowa daga cikin halitta. Wanda ko Allah bai wa Annabi Dawud wannan ba. Allah ya wa Annabi Dawud ne horewar in yana karanta zaburarsa yana zikiri, tsuntsaye su zo da duwatsu. To shi kuma sai Allah ya hore masa aljanu ma, shi Annabi Sulaiman, aljanu ma, ka duba aljani ɗan adam. Yanzu ji aljanu mutum ya zo ɗan bubbuge ana yana sai a ce ai aljanu ne ko? To wannan aljanu irin su masu taurin kan ma, Allah ya ba shi iko ya ɗaɗɗaure su. Ya sa su cikin ainihin mari. Ya sa wasu aljanun suna gini gini irin na ainihin ƙasaita a gina birni. Ya sa wasu aljanun suna ninkaya cikin ruwa su ɗebo albarkacin da yake cikin ruwa. Duk wata albarka ne ya sa su. A haka yana wannan umarnin, yana wannan kan kujerarsa. Kawai Allah ya yi hukuncin sai aka zara ransa, amma ba su sani ba. Sai daga ya ta cinye ainihin wannan sanda da yake dogaro da ita. Riciya sai ya faɗi ya riƙa kai. Shedan suka ce, falama kharra tabayyana al-jinn, lokacin da ya faɗi sai aljanu suka gane, ke ta bayyana gare su, suka ce Allah kanu ya alamu gaiba, da sun san gaibu malami su fil azabin ba za su daɗe ba za su zauna a cikin wannan azaba ta wulakanci ba. Kaga mulki ke. To aka gaya su wannan yan gida aka ce su yi aiki godiya ga Allah subhanahu wataala irin ni'imar da ya musu. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙada a gare ta, wannan bayanin hadisi ne irin cikin gida, ba kuna za ka same shi ba sai a cikin gida za ka samu wannan karatu. Karatu ne mai tsada. Idan ka rushe wannan baiwa Allah, to ka rushe wani ɓangare na addini mai yawa. Da ka ce wannan baiwa Allah ka sa wata alamar tambaya, shi ke nan wasu abubuwan addini wani su cikin gida suke ba labarin annabi yana yi, to gaba ɗaya ya rushe. Da ka rushe wannan kuma, to ƙur'anin ma sai ya tafi. In ƙur'ani ya tafi, me ya rage? Shi ke da sai kowa ya koma hauragiyarsa irin yadda ake a lokacin jahiliya. Duk wanda yake darawa sahabi, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya fahimta ko bai fahimta ba, wannan shine inda zai je ƙarshe. A rushe addini, kowa ya abin da ya ga dama.
In ka so ka bincike akan duk wanda ke wannan aƙida, ka je ka yi in rubuce-rubucen su, za a ƙarshe ka ce to ga yadda suka rushe, to ina kuma addinin nasu yake? Sai ga addini ne wanda yake opposition din wannan addinin, addini mai zaman kansa. To wannan baiwa Allah, Allah ya ƙara a gare ta, ta karɓo wa al'umman nan ilimi mai yawan gaske, kuma Allah ya girmama ta. Dukkan gaba ɗaya matan Annabi sallam babu wacce ta rawaito hadisai irin ta, ko ba wacce ta kai ta fahimtar addinin nan, ta fi dukkan sahabbai. Ga ta ita kuma ita ce yarinya, saboda kwakwalwarta tana karɓar sako, nauyi bai hau kanta ba, ba shekaru a kanta da yawa, al'amuran duniya su hau kanta ba. Saboda haka lokacin da annabi yake ba ta karatu take ɗauka, ko ta ga annabi ya yi ta riƙe, to irinsa ne wannan take ba mu labari. Ta ce Annabi ya kasance idan ya tashi da daddare zai sallah, in ya kabbarta sallah yana dogon tsayawa, ya dogon tsayawa, ya daɗe a tsaye har sai kafarsa ta kukumbura saboda tsayawa. Ya manzan Allah, ya za ka aikata haka, kake yin haka bayan an gafarta maka zunubanka wanda kai da wanda ma ba kai ba? Sai annabi ce ya Aisha, wannan kalmar ko ya Aisha, ya Aisha, ka san ai girma ya kai annaban Allah, cikamakin annabawa, wanda ban da shi ba a ƙara wani manzo ba, an gama. Matarsa ta ce, ya ce mata ya Aisha, to idan ni an wannan ni'ima, an mun wannan baiwar, an mun wannan ainihin tagomashin, afala akuna abdan shakura, ba zan kasance bawa mai godiya ba? Ashe godiya da gabbai abu ne wanda yake nuna cewa gode wa ni'imar da Allah ta'ala ya maka ne. Kuma tashi da daddare ɗin nan, raka'a ɗaya za ka yi, raka'a biyu za ka yi, uku za ka yi, 11 za ka yi, ko ka yi 13, ko ka yi sama da haka, ko ka yi ƙasa da haka, yana nuna cewa godiya ga Allah ta'ala. Kai kuma kana tuntuntunin ni'imomin da yake maka a matsayinka na bawansa wanda ya halicce ka mutum, inda ya gada masu yi ka cinnaka ko bera ko yayo ko ta halitta daban ma mummuna, amma sai ka mutum. A cikin mutanen ma sai ya girmama kai, sai ka a cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin al'umma annabi Muhammadu sai ya baka kuma imani. Kaga wannan ni'ima ce, iya nan kawai ya isa ka gode wa Allah subhanahu wataala. Wani kuma kai ta lissafawa, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ba ta lissafa ma. Muna wa kan mutuni ne, mutuntuna kanmu ni'imomin da muke cikin su wanda ba su kirgu ba. Daga ciki kaɗan, ni'imar lafiya. Kafin ni'imar lafiya, ni'imar kasancewa kana raye, inda Allah ya sa ne da tun ya ɗauke ka, ba kai ne yanzu a gaban mu ba, ba ne nake magana akan mu bari wani ni'ima ce. Sannan ya bani lafiya, da ba ka lafiya da lafiya ba lai mu zo nan wajen ba, ko muna asibiti ko muna gida. Ga ko azurta ka da yake a kowane lokaci, safe da rana da dare, ko kowace lahaba ya azurta ka da arzikinka, da arzikinsa kana ci. Duk inda zaka juya cikin ni'imarsa kake. To wanda ya ma wannan ya cancanci a gode masa ta kowane yanayi, a gode masa ta kowane hali, a gode masa duk inda ka samu kanka, ka gode masa. Idan shaidan ya zungure ka, ka saba masa, ka koma kofarsa ka tuba, kuma kai da dama, kuma ka ce ba za ka koma ba. Ka riƙe wannan. Ba za a ce ba za ka yi saƙo ba, amma in ka yi, ka san ka yi, ka koma ƙofar, zai buɗe wa ƙofar. Kuma girman laifinka, ka koma gare shi, zai karɓa maka ainihin wannan laifi da kai, ya gafarta maka, kuma ya Girmama ka. ‘Yan uwa, idan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance wannan shine godiyarsa, ya tsaya da dare wanda an masa komai da komai, to kai da ba a yi maka ba, ya kamata ka ƙara himma. Shi na yi don godiya akan yadda aka masa ta an gafarta zunubansa wanda ya yi wanda bai ba. To kai baka sani ba an gafarta ko ba gafarta maka ba, kuma akwai bukatunka. Shi kan shi ka miƙa Allah bukatunka godiya ce gare shi, domin ka yarda ba mai sai shi. Yana cikin godiya, yana cikin godiya. Ka yarda ba mai sai shi, amma da ka ɗau wannan haƙƙin ka ba wani, to shi kenan kuma ka rushe aikinka. Allah ya kare mu. Don kuma Allah ta'ala ya azurta mu da godewa Allah ta'ala akan kowace ni'ima. Allah ta'ala ya azurta mu da gode masa a kowace ni'ima, ƙarama da babba, da wacce muka sani da wacce mu sani ba. Allah ta'ala ya yi mana jagora a rayuwarmu. Allah ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ya zuwa ƙasar mu albarka. Allah ya ƙaro albarka. Allah ta'ala ya kare daga sharri na cikin gida da na waje. Duniya ta fara ɗan motsi haka yanzu kaɗan ko? Eh, ka san ai ke sun ɗan saboda sun tara makamai ne ba sai da ba, so suke yanzu fara cinikin makamai. An ga ana fara ɗan zungura haka, so ake a ɗan sassai da makamai. Eh, kuma so a sai da talakawa, za a sai da ƙasashe talakawa, so a sai da wani shi ne makasudin su. Ba su buga ba, sai dai shi wanda zai ci zali, in yi ci zali a ɗan a sasanta nan kuma a takura wasu. To sharri ne irin na Bayahudi, yana da kulle-kulle. Yasa Allah ta'ala ya siffata su a cikin Qur'ani, yace kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Ba su daina ba, sai Allah ya bushe wannan wutar da suke kunnawa. Kowane lokaci in suka yi, sai Allah kuma ya busar da ainihin wannan. Sauran suna kullawa, sai Allah ya rufe wannan, ya busar da wannan ainihin wutar yaƙin. Kamar za a buga, sai ga ba buga ba, sai a ɗan buga ɗan kaɗan, ba za a daɗe ana yi ba, saboda su sun fi kowa son su rayu. Da Yahude da mushiriki sun fi kowa son su rayu a duniya, sun fi kowa son su rayu. Kirista da yake ganin shi in ya mutu akwai ceton Yesu ko? Eh, mu ko musulmi muna ganin cewar mu muna da imani, matuƙar mutum ya mutu da imani ba shi da matsala. Eh, imani ake so ka riƙe, kada a ƙwace mashi. Allah ya azurta mu da shi, Allah ya mana jagora, Allah ya kare mu daga sharrin su. Abin da suke so duniya ta kasance, Allah kare ba su sa'a. Allah ta'ala ya sa duniya ya yi mata jagora irin wacce yake so. Allah ya kawo da jagoranci duniya yadda Allah subhanahu ta'ala yake so. Mu da muke raye a duniyar, to Allah da inda mu zai amfani, to fa ni'ima. In ba zai amfani ba, zai amfani da yayanmu da jikokinmu. Allah ta'ala ya sa zanto su ne alheri ga al'umma gaba ɗaya. Mu wanda muke rayuwa, Allah ya sa rayuwa ta mutu ta amfani mu gaba ɗaya. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.